الخيرات وتؤم البركات، والصلاة والسلام على من أرسله الله تعالى رحمة للعالمين وأنزل عليه الحكمة وفصل الخطاب. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A taken karatunmu na yau shine nasiha ga NSA da kuma Senata Shehu Buba ne ko Buba Shehu? Shehu Buba. A ƙarƙashin faɗin Allah, yutil hikimata man yasha'u wa man yutal hikimata faqad utiya khairan kasiran wa ma yazakkaru illa ulul albab. Allah ya ce duk wanda muka bashi hikima, to mun bashi alkhairai masu yawa, mun ba su alkhairai masu yawa. Amma hikimar ba kowa za a bawa ba. Yutul hikimata man yasha'u, Allah zai ba da hikimar ne ga wanda ya ga dama. Shi yasa ba ilimi ba ne hikima, ba makami ba ne, a'a, hikima wani abu ne wanda yake kyauta ne daga wajen Rabbul Izzati. Allah zai zaba a cikin bayan su ya ba su. Za gani mutum yana da tarin ilimi amma babu hikima. Za ga mutum yana da tarin makami amma Allah bai bashi hikima ba. Amma zan ce ko shi yasa ya ce kai wa man yutal hikmata, duk fa wanda muka bashi hikima, kai Allah ya ce faqad utiya khairan kasiran. Allah ya ce mun bashi, hakika mun bashi alkhairai masu yawa, amma wa ma yazakkaru illa ulul albab. Babu wanda yake faɗaka, babu wanda yake wa'azantuwa illa ulul albab, sai masu kaifin hankali. Akwai ni wannan bidiyo ban gan shi ba sai shekaran jiya ko kwanan nan wani muke magana da shi ce gashi gashi fa abin da ya faru. To cikin abin da ya faru din, suna da yanci, su ma 'ya'yan Adamu ne. Ka bayan zancen ko? Kuma suna da yanci na cewa shi Dr. Idris malaminsu ne, kuma sun yadda da abin da yake kai. Wannan duk ba matsalar mu ba ne. An fahimci zancen ko? Suna so irin karantarwansa. Sun ji daɗi da suka ce da malaminsu ya ce annabi baya bukatan taimakon manzon Allah. Sun ji daɗi da annabi ya ce, da Dr. Idris ya ce iyayen manzon Allah kafirai ne, ‘yan wuta. Wannan duk ya yi musu daɗi. Nu wannan ba shi ba ne mahallu niza'i namu. A ciki ne mun ga akwai kurakurai a matsayinsu na shugabanni wanda ya kamata dukkanmu kuma in muka zo wannan ɓangaren muna da hakki a kansu. Ai su shugabanninmu ne, kuma ba mu da wanda ya wuce su. Yanzu akwai wanda ya wuce Nuhu Ribadu ne a nan Adama wanda muke da shi, wanda za mu yi prouding da shi? Ai ba mu da shi. A arewa akwai wanda za mu yi prouding da shi fiye da Nuhu Ribadu? Na sama da shi sai dai mataimakin shugaban kasa, ko ba haka ba ne? Su ne wanda Allah ya ba mu, dole mu taya su da addu'a, Allah ya sa nauyin da Allah ya ɗaura musu su sauke lafiya. Inda kuma suka yi kuskure, za mu nuna musu fa akwai illa a gurin nan, akwai illa. Amma yanzu can ko shi yasa Allah ya sa su fahimce mu da kunnen basira. Dan kai za ka iya kai wa nasiha mutum sai ya mai da shi baibai, ya kasa fahimtar ka. To yana daga cikin dukka hikimomin, za mu karanta bayanan dalla-dalla. An bayan zan ce ko? Wal hikimatu, ita hikima, hiya tasarrufur rashidu allazi tudau bihil umuru mawadi'aha la'iqatu. Ita hikima shine jujjuya shiriya, allazi tudau bihil umuru mawadi'aha, a ajiye kowane abu a bugiran da ya cancanta, kome a ajiye shi a inda ya dace, bil ita'i kulli zi haqqin haqqahu.
Hikima shine ka baiwa duk wani ma'abokin hakki hakkinsa. Wal itirafu, kuma a tabbatar da likulli zai fadlin fadlahu, a tabbatar da kowane ma'abocin falala falalansa. An bayan zancen ko? Duk wani mutum mai daraja, to ka bashi darajarsa gwargwadon kima. Wa innal ablagal hikimati ma'arifatul abdi haqqa fadirihi. Mafi kwaloluwar hikima shine bawa ya san hakkin ubangijinsa mahalicci wa halikihi subhanahu wa ta'ala. Fa innahu subhanahu lahul haqqul akbar, saboda Allah yana da hakki mafi girma akan bawa, ala ibadihi, a bisa kan bayinsa. Walahul fadlul azim alaihim, yana da falala mai girma akan bayinsa. Fa'alal abdi, a bisa bawa, an ya arifa zalika li rabbihi, ya san haka daga ubangijinsa. Bawa ya kamata ya san cewa lalle Ubangiji yana da fifiko da falala da ɗaukaka a kansa. Summa yaquma bima taqtadihi hazihi al-ma'arifatu, kuma ya saya akan hukunce-hukuncen wayannan abin da ya sani, mina shukurihi, na gode masa, wa ta'atihi, ga yi masa biyayya, haufan min ikabihi, saboda tsoron ukubar Ubangiji, wa tam'an fi sawabihi, kuma da sammanin sakamakon Ubangiji. Na ɗaya kenan wannan. Mun faɗi ɓangare guda ɗaya, karatun ba kashi uku ne. To bawa lalle san hakkin da ya rataya a kansa na Ubangiji. Na biyu, wa inna minal hikimati, yana daga cikin hikima, an yi a tarifal insanu li rasulil karim. Bawa musulmi lalle ya girmama darajan Annabi Muhammadu, ya san girman manzon Allah, bima lahu minal huquq, ya san cewa abubuwan da yake tare da shi na hakkokin manzon Allah a kansa. Kowane bawa ya kamata ya san da wannan. In dai ka amsa sunan musulmi, to ka san hakkin na manzon Allah wanda ya rataya a kanka. Bi an ya shaida bi qalbihi wa lisanihi, ya shaida a harshensa, ya shaida a zuciyarsa, annahu Abdullahi wa rasuluhu, cewa Annabi Muhammadu bawansa ne, manzansa ne. Kaga daga nan fifiko ya kare. Shine Shehu Ibrahim yana cewa iza kulta Abdullahi sayyadu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la ta tashil kufra. In ka cewa Annabi Muhammadu bawan Allah ne, sayyadu khalqihi, kuma shi shugaban halittansa ne, to litansib lahu ma shi'ta, ka dangana wa manzon Allah duk abin da kake so, la ta tashil kufra, kada ka ji tsoron kafirci. Duk yabon da za ka yi masa, baka isa ka faɗi abin da Allah ya faɗa akan manzon Allah ba. Amma dai ka tabbatar ubudiyarsa, shi bawan Allah ne. Ka tabbatar da siyadarsa, shi shugaba ne na duk halittar halittun duniya. An bai zancen ko? As-sadiqul masduq, shi kuma mai gaskiya ne kuma abin gaskatawa. Fa yakunu muqbi lahu, kuma ya zamanto mai koyi da manzon Allah, mukaddiban li shari'ati, kuma mai gabatar da shari'arsa, wa hadihi, da shari'arsa, ala kulli shari'atin, a bisa kowace shari'a, wa hudan, da shari'a. Ya yadda cewa shari'ar manzon Allah hiya nizamul wahidi, shine nizami makadaici fi islahi duniya wal akhirati, cikin wajen gyaran duniya da lahira. To shari'ar manzon Allah to ita ce a gaba. Ba duniyanka da lahiranka in banda shari'ar Annabi Muhammadu. Yanzu mun tabbatar da hakkin manzon Allah da yake kanmu. An bayan zancen ko? Saboda me? Wannan na farko shine mahalicinka. Na biyu kuma duk wani abin da ya zo maka daga gare shi ne. Kuma shi wannan bawan shi da bakinsa ya gaya mana, la yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina. So imaninka ba zai cika ba fa sai ka so manzon Allah fiye da babanka, fiye da jatumarka, fiye da matanka da 'ya'yanka, fiye da mutane duk duniya, fiye da dukiyanka, fiye da kai kanka ɗin, kafin imaninka ya tabbata. Kaga wannan soyayyarsa ba abun wasa ba ne. Saba masa saba wa Allah ne, sonsa son Allah ne. Saboda haka a yanzu mun bar wannan, Amma gayar magana a kanta muke. Wa inna minal hikimati, yana daga cikin hikima. Yanzu mun dawo ɓangaren shi shugaba, wanda abin da ya sa muka ɗauko wannan maganan za mu yi ta saboda shi ofis na shi ma ofis ne na zaman lafiya, ofis ne na security, national advisor ko national security advisor ko ba wannan shine matakin makaminsa ba. To kaga yanzu ko da Idris Abdulaziz malaminsa ne, to akwai ɓangaren da ya fi Idris Abdulaziz. Saboda me? Duk abin da zai zama to tashin hankali, duk abin da zai zama fitina, to a ofis nashi ne ake nema a kwantar da shi, a kashe shi. Kaga ya kamata mu fadakar da shi saboda gobe kar irin wannan abin ya faru, ba kujerarsa tafi ƙarfin haka. To ga mun zo wajen wa inna minal hikimati, ko kuma yanzu ku danna mana shi tukunnan, sai mutum da mun dawo kan ɓangaren, sai a fahimci akan me muke magana. An fahimci?
Na gaba ɗaya zuwa wurin shi National Security Advisor da kuma Alhaji Shehu Buba, Sanato Shehu Buba. Lokacin da malam ya tafi gudun hijira, su ne suka yi yadda aka samu aka daidaita har malam ya dawo. Duk malam ya mana bayani. Sannan wannan jinyar da malam ya tafi India, shi Alhaji Shehu Buba tare da shi NSA, mun samu bayanin yadda suka kashe fiye da miliyan 50, fiye da miliyan 50 a kan jinyar malam. Sannan lokacin da malam ya rasu, ranar da malam ya rasu, kusan yana daga cikin abin da ake buƙata duk bashi kafin abin na mutum a biya bashi. To malam ya rubuta duk wanda suke bin sa bashi. Da farko nan take Dr. Disina da shi da Malam Ahmad Guruntum, Tijjani Guruntum, suka ce za su biya. Amma sai bayani ya zo mana daga wajen Malam Dr. Disina cewa Sanatan Shehu Buba ya bayar musu, ya biya musu. Saboda haka muna musu godiya. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya kara musu buɗi, Allah ya kara musu taimakon addini.
Wannan jawabi yana da muhimmanci musamman wannan gaba. Ni kayan da malam.
Sai ka sake sawa don ba a ji farkon ba.
Na gaba ɗaya zuwa wurin shi National Security Advisor da kuma Alhaji Shehu Buba, Sanato Shehu Buba. Lokacin da malam ya tafi gudun hijira, su ne suka yi yadda aka samu aka daidaita har malam ya dawo. Duk malam ya mana bayani. Sannan wannan jinyar da malam ya tafi India, shi Alhaji Shehu Buba tare da shi NSA, mun samu bayanin yadda suka kashe fiye da miliyan 50, fiye da miliyan 50 a kan jinyar malam. Sannan lokacin da
Yanzu kun fahimci Malam Yusuf karatun nan? Ina muka dosa to? An fahimci zancen? Lokacin da Idris Abdulaziz ya gudu, da farko dai da wannan abun ya faru, sha sa bai kamata ka shiga kadiyar abu ba sai ka san farkonta da ƙarshenta. Ka fahimci zancen ko? Idris Abdulaziz ya ce bayya neman taimako ko da na manzan Allah ne, ta kenan. Ko ba shi ba ne? Sa mana shi ma tukuna, sai maganan ya yi daɗi. Sai maganan ya haɗu. Sai maganan ya fi daɗi, sai a fahimci me muke magana.
Ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu son taimakon sa. Ka kare wata kenan.
Shi ma ya san karewar su kenan.
Ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu son taimakon sa. Ka kare wata kenan.
To, ‘yan uwa, abin da ya sa na so in faɗakar da su shugabanninmu, shi shugabanci kullum ana dubawa menene a hannu, menene maslaha. Wannan shine shugabanci. In Allah bai baka wannan hikimar ba, to za a yi ta bandin bandin ne. Kun ji da bakinsa ko? Ya ce baya bukatan taimakon Sidi Abdulkadir Jailani, baya bukatan taimakon Shehu Usmanu, kai na manzan Allah ma bai ya so. Karewar ta kenan. Da ya furta wannan kalman, kasan nan sai da gaba ɗaya ya ɗauki zafi inda kasan za a yi yaƙin Badar. Ko ba haka ba? To daga ƙarshe an ga fitinan zai kai fitina, gwamnati ta zo ta shiga tsakani saboda me? A samu a kwantar da fitinan nan. Gwamnatin Bauchi, Allah ya saka mata da alkhairi. Aka ce to menene mafita? Shine a haɗa su, a zo a zauna a yi mukabala tsakaninsa da malamai, ya faɗi dalilinsa. An fahimci zancen ko? Ina ya samo wannan karatu? Wanda a wannan tafiyar hatta Izala ta Jos da ta Kaduna a farkon tafiyan duk suna ciki, dukkan sun ba da mutanen, saboda duk su ma ba su yadda da wannan magana da sun ce babu ladabi a cikinta. Malamai da yawa daga cikin mabiyansu sun fito sun yi Allah wadai da wannan abin da ya furta. An fahimci zancen ko? To sai bai yaki ya fito a yi mukabala. Daga ƙarshe gwamnati sai ya kama shi, ya ji ya rufe shi. Sai aka yi kutun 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 kutun, aka fito da shi akai, ashe yana da godfather a bayansa. Shasa akwai wani magana da ake dinginawa tsohon shugaban kasa Janar Sani Abacha, cewa in ka ga fitina ta fi kwana 3 a Nigeria, to gwamnati tana da baki a ciki. Da ya zo bai daina wannan akidar tasa ba, ya zo ya sake jaddadawa cewa bayya nema, sai fitina ya sake kaurewa kuma. Gwamnati da ya lalibe shi sai ya gudu ya bar gari. Yanzu fitina ne ya same shi ko ba fitina ba ne? Fitina ce. Ka mutum ya bar gidansa, ya bar matansa, ya bar 'ya'yansa, ya bar masallacinsa, ya bar makarantunsa, ya bar dukiyansa, ya bar 'ya'yansa, ya bar almajiransa, ya gudu ya bar gari. Duk duniya ba abin da zai sa ka fita kai haka in ba tashin hankali da fitina ba. Shi kuma ya ce in fitina ya same shi baya neman taimako ko da na manzan Allah ne. Wani abin da ya same shi fitina ne ko ba fitina ba? To kafin mu zo kan wannan magana, da ya gudu yanzu shine abin da suke magana. NSA da Senator Shehu Buba su suka shiga lamarin, ya sake dawowa gidansa. To a nan ne nake so in yi wa su shugabanninmu nasiha. Shine a nan, wa inna minal hikimati an yakuna al-insanu rashidan fi tasarrufi. Mutum ya zamanto a cikin mu'amalansa, a cikin tasarrufi, cikin mulkinsa, ya zamanto mai shiryarwa. Menene shiryar da ake bukatan? Fayyabda'u bil ahammi fal ahammu. Idan abu biyu suka bujuro maka, to wanne ne mafi important? Sai ka ɗauko wannan ɗin, sai kuma sai a ɗauko mabiyinta. Wa ya huzu bil aslaki fal aslah. Sai a sake dubawa wanne ne mafi masalaha a cikin abu guda biyu aka ɗauko, to a dubi wacce ce zai kawo masalaha ga al'umma, sai a ɗauko kuma na biyunta. Faiza kana amamahu maslahatani, idan aka kawo maka masalaha guda biyu a gaban ka kai shugaba, kaddama amfahuwa, za ka gabatar da mafi amfani a cikinsa. Sai aka kawo muka, aka bujuro maka abubuwa guda biyu, to wanne ne mafi amfani? Yanzu misali, yanzu ba mun shiga damuna ba? Ai damuna ne a gaban ku ko? To kana da kuɗi, kana so ka gyara gidanka, Gidanka nan kana so ka yi abu guda biyu, amma kuɗin ba zai isa ba. Kana so ka fenta gidanka, kana so kuma kwanon gidanka yana yoyo. Ka fahimci zancen ko? Ka gyara kwanon gidanka. Ka fahimci zancen ko? Kuma ga shi dai yanzu dai any moment damuna ne a gabanmu, ko ba haka ba? Yanzu matsala guda nawa a gabanka? Guda biyu. To sai ka duba wacce ce mafi amfani a ciki, sai ka gabatar da shi. Shi ne abin da yanzu ake magana nan. Kun fahimci zancen nan? Yanzu a cikin matsala guda biyu na wanne mafi amfani? Na sama ya biya ba ni ba. Saboda me? Yanzu damuna ne a gabanmu, in an yi ruwa zai bata masa kayan ɗakinsa. Yanzu ba fenti ba ne a gabansa. Kun fahimci zancen ko? Dodo in ya fenta gidansa ya yi aikin hankali? Ba bai yi hankali ba, ba hikima a cikin lamarinsa. An fahimci zancen ko? To shugaba kullum ya zama haka. An fahimci zancen? Misali na biyu, wa iza ra'a maslahatan amma wa maslaha khassa qadama al-amma li annaha anfa'u wa ashmalu. Sai aka zo maka da maslaha gamamme gama gari wanda yake damun al'umman gari gaba ɗaya, da kuma wannan personal interest naka ne ko kai da wasu 'yan siraru, to sai ka gabatar da maslaha ta gama gari na al'umma akan maslaha wanda kawai interest naka ce ko kuma da wasu 'yan siraru 'yan kaɗan. An fahimci zancen? Misali, bari mu yi amfani da shi a NSA ɗin. Sai Allah ya maka dalili sai ka je ka gan shi. Kana da personal interest naka, abin da kake buƙata a anguwanku ko a garinku, kuma akwai naku maslaha da yake damunku. Misali a ce 'yan ta'adda sun addabe ku, tunda wannan shine office nashi, ko ba haka ba? Ko kuma 'yan kidnapper sun addabe ku, ka gane ko? Kai kuma a anguwanku 'yan sacen waya sun, 'yan shila suna damunka a gidanka. Ka fahimci zancen ko? Kuma ga mutanen garinku abin da yake damunsu. Yanzu wani ai naka 'yan shila na ai naka ce buƙata ta kanka kawai ai ko? Wannan kuma gama gari ne. To ranka dai da ga alhamdulillah yayi dan Allah, wallahi ranka ta Allah Allah nake so in ganka. Wallahi local government namu 'yan kidnapper sun dame mu, suna yi mana kaza, suna yi mana kaza. To ka fara gabatar da bukatun al'umma kafin ka gabatar da naka. An fahimci zancen ko? To yanzu misali, lokacin da wannan fitinan ya tashi, fitina ce ta gama gari na mutanen Nigeria wanda ya dame mu cewa ya ci mutuncin manzon Allah. To a matsayinsa na National Security Advisor, to wane ya zai shiga cikin lamarin nan? Amma mu fa abin da muke buƙata zaman lafiya ne. Duk abin da zai kawo fitina ba ma bukatansa. Za mu je mu yi sulhu tsakaninka da mutane, ka zauna, ka je ka koma ka zauna a gidanka. Amma wannan karantarwa wanda kake yi nan, kai baka fi kowa kasan nan karantarwa ba. Me yasa karantarwanka ya bambanta da na sauran al'umman kasan nan? Me yasa kake so kana manzon Allah? Me yasa kake faɗin abin da malaman ƴan uwanka suna yi maka raji cewa wannan abin akwai taba jani darajar manzon Allah? To saboda haka wannan kalamu da kake tunzura al'umma to zai iya ya tada fitina a ƙasar nan. Saboda haka ba ma bukatansa. Idan ka koma gidanka ka sake furta wayannan maganganu, to wallahi ni da kaina zan turo a kama ka. Kun fahimci zancen nan? Da Allah Dr. Idris in ya dawo gida zai sake cewa ko bindiga aka samun aka ba zan daina ba. Zai sake cewa na maimaita zancen. Da ya zo ya maimaita ko bai maimaita ba?
Har ma cewa yake ya maimaita.
Ya har ma cewa yake ya maimaita. Me yasa ba zai maimaita ba? Akwai Godfather a bayansa, masu tare masa fada akwai.
Dole ya yi abin da ya ga dama. Dalili, in ba wannan din, duk kasan nan ba wanda ya fi ƙarfin doka. Duk kasan nan ba wanda ya fi ƙarfin doka. Saboda a kasan nan mun ga shugaban kasa ya gama shugaban kasa ya amsa shi prison. Ko ba ku gani ba? Waye? Obasanjo ya sauka daga kan mulki. Nan garinmu Adamawa aka kawo shi aka rufe shi a prison na Ƙofar Lamidon nan. Mun ga police ya yi IG, an je an buga masa ankwa, an jefa shi Black Maria, an je an rufe shi. Kun tuna da shi ko ba ku tuna ba? To senatoci nawa sun gama sun shiga prison? Membobi nawa sun shiga sun shiga? Gwamnoni nawa sun shiga prison bayan sun gama? To ashe ba wanda ya fi ƙarfin doka, balle wani malami ya kawo fitina da tashin hankali, eh? Wanda zai iya fitina ya tashi ya game kasan nan kaf gaba ɗaya, amma a ɗaure masa gindi ya zo ya sake wannan fasadin. Don girman Allah, ranka daidai, Your Excellency, ko me ake ce da su? Shi ma excellency ne? Eh? To ni dai a nawa irin fahimta da tunani, ba bi maslahar gyara ba. Don yanzu ya tafi, gashi ya bar baya da kura, ya koya wa ɗalibansa kuma suna yi. Yanzu satin nan yanzu abin da ya game social media, wani ɗan iska daga Libya ya fito ya ce mahaifin manzan Allah kafiri, haka ya ce ba, mahaifiyar manzan Allah kafira ce. Yanzu ranka da girman kujeranka, a cikin wannan kalman menene abin karantarwa, me abin so, me abin ƙauna? Da na mana bidiyo guda ɗaya ɗin, shi da kansa Idris Abdul Aziz yana cewa iyayen manzan Allah kafirai ne.
Ibrahim, Ibrahim, ka bari mana ka ɗauki wannan ɗin, zai zo yana mana ƙara ne.
Shekararsa 20 ba ɗaya gidan Ibrahim Inyas, shekara 20 ba ɗaya. Ya ce su ne 'yan koren Ibrahim Inyas inda ya zo Najeriya, su ne 'yan kore.
Akwai wani mai hoton shi ɗaya rubuci.
Abu Talib me ya hana shi tafi aljanna ne kam? Waɗannan kalmomi guda biyu da bai nutake da su ba. Ko me da ku faɗa, ku je ku faɗa. Ko me da ku yi, ku je ku yi. Inna abi wa abaka finnari. Ka san abu da ba sa so mu je kenan. Manzo na faɗin magana a hadisi ingantacce.
A gani ka.
A shi ke zama babu da yanin daidai ne, kashe shi ka ajiye. Wai ma'ana bai kamata ana ciccirewa ɗin ba. Yanzu da kun ji magana da Allah, National Advisor Security, a cikin wannan maganan da karantarwan wannan, me abin burgewa? Eh, ai wannan in aka ce ya ana so a kawo ƙarshen wannan abin, ya kamata ku taimaka a kawo ƙarshen wannan karantarwa. Don malaman ƙasar nan idan ka raba su kashi 100, kashi 90 da zuwa 9 ba mai bukatan wannan karantarwa, hatta su a cikinsu. A ɗaliban akwai wasu 'yan iska siraru ɗaɗɗaya. An fahimci zancen ba? Da Allah, menene abun sha'awa a ce iyayen manzan Allah kafirai ne? Ka ji ko kuna so ko ba kwa so ko za ku mutu, inna abi wa abaka finnar. Yanzu wannan karatu ne tsakanin da Allah? Me yasa yake wannan gadaran? Akwai wanda a bayansa suka ɗaure masa gindi. Amma in a wancan lokacin an kurare shi, a me yasa ya gudu? Babbala'i ya gani ya gudu ba? To can din inda ya tafi za ce to ka gudu baka tsira ba, duk inda ka shiga za mu kama ka. Amma mu abin da muke so ba ci maka mutunci muke so ba. Wannan karantarwa ka ya saba wa karantarwa kowace iri a kasan nan. Da mai fitina ana kashe ta tun da safiya. An fahimci zancen? Wallahi azimu idan ya zo ba zai kara ba, saboda wannan abin.
Ba sallah ba ne ba, ba azumi ba ne ba, ba zakka ba ne ba, ba hajji ba ne, balle ka ce sai ka karantar da wannan. Kaddara Muslim ya kawo, sallah ne, azumi ne, zakka ne, hajji ne, halal wal haram ne? Babu ko ɗaya a ciki. Wani abu ne ma bai shafe ka ba kwata-kwata. Manzo Allah kuma yana cewa min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Iyayensa, wa iyazu billahi, in suna kafi, suna wuta, ba abin da ya shafe ka. In suna aljanna, ba matsalar ka bace wannan. Amma mu kuma saboda mun san ba kai wannan hadisin da ka dage a kanta, akwai munafurci a zuciyarka ce. Dan ba yadda za a yi hadisi ya zo ya goge na ƙwaya ɗaya ba rututu. Amma zan ce ko jiya na yi wa wannan shegen yaro na Libya din raddi. Ya je zai yi program a Alkibla. Wani mutum ya bugo ya tambaye shi, ya malaton yi tambaya na shine, ina so ka fassara min wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan. Allah ya ce ba mu kasance muna azabtarwa ba sai mun turo manzo, manzo yayi gargaɗi. Amma ya azabta mutum da ƙarfin tuwo ba. Sannan kuma Allah ya ce Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratil mustaqim tanzilul azizur rahim. Me Allah ya ce a gaban? Litunzira qauman ma unzira aba'uhum. Ya Rasulullahi, sai da Allah ya kawo ta haƙuƙi, innaka laminal mursalin ala siratil mustaqim. Bayan nan sai da yayi a baya ya ce to dan ka je ka gargadar da wasu jama'an da ba a gargadar da iyayensu ba kafin kai ka zo. Dala sai mu ajiye wannan, mu ɗauki hadisi. Hadisin ma maganganu da yake kansa ya fi abin a irga. Hadisi ce da'ifi, hadisi sai mara kan gado. Duk cikin maruwaita ba wanda ya ruwaito wannan lafazin in banda Hammadu. Shi kadai ya kawo inna abi wa abaka finnar. Bal tattare da akwai wanda suka fi shi girkuwa, wanda suka fi shi tabbatuwa, wanda suka fi shi komai, sun ruwaito hadisin amma ba su kawo da wannan lafazin ba. An fahimci zancen? To yanzu don girman Allah, Senator Shehu Buba, menene abin farin ciki akan wannan? Dan na mana na shi wannan yaro da yake cewa baban manzan Allah da jatumar manzan Allah, dan nashi. Ka gani na yaro?
A'a, ina ga babu wani.
Akwai mana. Akwai hoton yaro ma a jiki.
Ina zuwa. Ina zuwa da Ibrahim, kai hankali. Za mu gani.
Idan kuskure na yi na mamanta, amma na tura.
Babu wannan. Babu wannan.
Anya.
Ba Husaini nan ba? Ba Husaini nan ba?
Eh.
Babu.
Ka je kasa ne.
Eh, farko farkon ma babu.
To mu je in babu. Ina ji ba mu tura ba. To amma ina da shi a nan ai. Ba ni waya ɗaya. Ina da shi a nan. Ka fahimci zancen? Bala, menene abin da zai sa ka yi farin ciki akan wayannan kalamu na wannan bawan Allah? Eh? Gashi nan. Eh?
Annabi sallallahu alaihi wasallam kafiri ne, mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam kafira ce. Amma da yawa wasu munafikan ahli sunna rababbu suna jin kunya ko tsoro dan saboda kada jahilai su juya musu magana ko su. Wallahi wannan ita ce aqidar mu ahli sunna salafiyyin. Mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafiri ne, mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam kafira ce. Amma da yawa wasu munafikan ahli sunna rababbu suna jin kunya ko tsoro dan saboda kada jahilai Su juya musu magana ko suke fahimtar su. Allah ya ce: "Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la." Wallahi wannan ita ce aqidar mu Ahlus Sunna salafiyin. Mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafiri ne, mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam kafira ce, amma da yawa wasu munafikan
Da Allah da Annabi, Shehu Buba, me abin farin ciki a wannan da'awar? Da Allah, NSA, menene abin farin ciki a cikin wannan da'awar? Eh, da Allah, me abin farin ciki wanda har ya gudu ya bar gari a taimaka masa ya sake dawo ya ci gaba da irin wannan da'awar? Dala, me abin farin ciki? Wanda fa mu dawo ba ma'aiki ba fa. Yau in aka ce babana dan wuta ne, ni da kai sai inda ƙarfi na ya kare. Kuma dukkan su nan in aka cewa babansu haka, ba za su yadda ba a irin matsayin da yanzu suke ciki. Kun fahimci zancen? Sannan mu dawo da na mana akwai guda ɗaya da ka danna yanzu kafin ka danna na wannan ɗin, danna shi su ji abin da yake gaya wa Shehu Ɗahiru Usman Bauchi.
Shekararsa 20 ba ɗaya gidan Ibrahim Inyas, shekara 20 ba ɗaya. Ya ce su ne 'yan koren Ibrahim Inyas inda ya zo Najeriya, su ne 'yan kore. Su suke zuwa wajen sarakuna da shugabanni su kamba shi, su kamba shi, su nuna walitakarsa. Wallahi da bakinsa ya ce Ibrahim Inyas yana da mata sama da 300. Ibrahim Inyas kafin ya mutu mata 100.
Akwai wanda yake cewa Shehu Ɗahiru rasu jarima suna kusa da inda ka danna na shi ko Shehu.
Wancan wanda yake zagin iyayen manzon Allah ne, wannan ba shi ba.
Ba ka gani ba shi ma.
Dan gidan Rasul Jarima ya rasu, duk har limamin Izala ya je ta'aziyya. Wani su mata kalmar su hannu. A lokacin da fito na kalubalance su, ya ce mutane kuke ce musu mushrikai, kuke ce musu kafirai, kuma ku je ta'aziyya. Ta'aziyya ba shine Allah ya gafarta masa ya masa rahama, ba ku warware kanku ba. Na ce za a mai muku da raddi. Sai ga daga cikin kwarin Bauchi, three idiots din Bauchi, ya fito yana musu raddi.
Kashe shi kawai bai bisa nan kaga zai bata mana lokaci. A'a, bar shi wannan yana a nan ai. A kashe shi gaba ɗaya wancan. Yawa, to yanzu mu dawo. Kafin mu dawo na Sheikh Dahiru Usman Bauchi din. Malaman da muke ji da su a ƙasar nan, in a izalan ne, in a meye, yanzu idan ka ce mana Dr. Biuke, dala duk cikin izala akwai malamin hadisi irinsa? Eh? Mu cire son zuciya. Ko da malami ka ne kai, ko da mutum babanka ne, in ya kauce wa hanya fa ya riga ya kauce wa hanya. Gashi nan ga abin da Dr. Biuke yake faɗa.
Yasa duk wanda ya tashi ce ina iyayen manzo Allah suka shiga, ce kai ina iyayenka suke, ka binciki makoman iyayenka. To tambayar wannan rashin kunya ne, rashin ladabi ne.
Sannan cewa da manzo Allah inna abi wa abaka fin nar, abin da yasa na ambata cewa manzo Allah ba wai iyayensa yake nufi ba.
Na'am.
Ba wai iyayensa yake nufi ba. Saboda me? Saboda ba mu samu nassin da ya zo yake nuni kan cewa iyayen manzo Allah sun tafi akan mai sabanin addinin Annabi Ibrahim ba alaihi salam.
Na'am.
Abu na farko kenan.
Na'am.
Sannan abu na biyu, saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi, iyayensa ba su riski wannan saƙon ba.
Na'am.
Balle har a ce sun riski saƙon sun yi ne sun bijire sun kafirce, kamar yadda ya faru ga irin su Abu Talib, Abu Lahab.
Na'am.
Kuma ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba ma yin azaba sai idan mun aiko manzo an karyata shi. Ya lillah, idan Ubangiji Allah ta'ala ya ce waɗannan mutanen da manzon Allah ya yi ma wa'azi ba a taɓa yi wa iyayensu wa'azi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗan wata 6 a cikin mahaifiyarsa, babansa ya rasu. Yana.
Shekara 6 a duniya babarsa ta rasu. Shi lokacin bai zama manzo ba sai da ya zo duniya ya shekara 40 tukunna. Lokacin nan iyayensa duka sun shekara 40 a binne. Allah ya ce ba a yi musu wa'azi ba, ya ce baya azaba sai idan ya aiko manzo. Shaida ne mu ba a aiko musu manzo ba, in ji Allah. To yan uwa, me yasa za mu zaɓi cewa su yan wuta ne mai shiru?
Tattaunawa akan kadiyar makoma.
Yanzu kun ji zancen ko? Dan Allah dan Annabi, ku shugabanninmu 'yan siyasa, ya kamata abin da ya shafi addini irin wannan ya kamata ku yi kaffa kaffa da shi. Don wallahi tallahi akwai abin da zaka je ka sa kanka, idan ya zubar maka da mutunci har duniya ya tashi ba za ka sake zama wani abu ba. An bayan zancen ko? Na biyu, a kasan nan akwai waɗanda manya-manyan 'yan siyasa ne suka furta wasu kalamun da ba su dace ba, har yau Allah ya hana su zama abin da suke so. An fahimci zancen ko? Saboda wannan ba fagen ku ba ne, fagen siyasa daban, fagen addini daban. Kuma idan irin abin nan ya faru, mutum ya kamata ya yi kaffa kaffa. An fahimci zancen ko? Yanzu misali na biyu, mu dawo kan yanzu kadiyar ta Idris Abdulaziz. Me mafaranta? Ya ce baya bukatan ko da taimakon manzan Allah. To yanzu tambaya na ga NSA, tambaya na ga Senata Shehu Buba, eh? Eh, Buba, an bayan zancen ko? Tambaya na gare su, kuma kafin wannan tambayan kuma su tanadi amsa wanda za su bai wa manzan Allah. Malam Yusuf, misali nake bugawa. Yanzu manzan Allah ya gamu da su. Kun fahimci zancen ko? Sai ya ce NSA, yanzu kai ne ka taimakawa wanda ya ce ni ma baya neman taimako na. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yanzu akwai amsan da zai baiwa manzan Allah? Senator Buba, yanzu kai ne ka taimakawa wanda ya ce ni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam baya neman taimako na. Akwai amsan da zai bayar? Eh jama'a, akwai amsa? Manzo Allah ya gaya wa Zaidu irin wannan magana. Zaidu a filin daga suna fafatawa da kafiri, kafirin nan ya gafa Zaidu zai kashe shi, ya faɗi ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ya ce kefero, bayan ka wahalar da ni, mutuwa kake jin tsoro? Sai ya ɗebe masa kai. Sahabbai sun gani suka ce a aka taltahu ba da makala, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ya ce tsoron mutuwa, kun ga irin fafata wanda na yi bayan ya gama mun ƙarfi na. Suka ce wannan kes naka babba ne, mu je wajen shugaban halitta. Ana zuwa gaban manzon Allah, ya ce ya Rasulullah, ga abin da zai zo yayi, ya kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Manzon ya ce a kataltahu ban da makala, ka kashe shi bayan ya furta wannan kalman. Ya ce ya Rasulullah, wallahi tsoron mutuwa ya ji. Ya ce ka sage zuciyarsa ne ka gani. Sai Zaidu ya yi shiru. Sai ya ce to ka tanadi amsan da zai zaka bai wa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah idan ka kai karanka gaban Allah. Yanzu Zaidu ban san irin amsan da ya tanada ba, amma dai ga abin da manzan Allah ya gaya masa. To ni ma kuma ina ba da wannan, ina wanzar da su a kansu. SNA, yanzu idan manzan Allah ya tambaye ka cewa yanzu kai ka taimakawa wanda ya ce baya, ni ma baya neman taimako na, mai wani amsa zai bayar? Senator Buba, in manzan Allah kuka gamu da shi ya ce maka yanzu kai ka taimakawa wanda ya ce baya neman taimako na, Allah wani amsa za su ba manzan Allah?
An fahimci zancen? To yanzu kuma mu dawo, su 'yan siyasa ne, ko ba haka ba? Wa yake ba da mulki? Kulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u. Ko ba shi ba ne? Duk duniya in sun taru, akwai mai baka mulki in ba Allah ba? In ya hana ka, akwai wanda zai baka? Kulillahumma malikal mulki. To yanzu tunda suna kan wannan akidar, ba zaɓe a gabanmu ba, ko ba haka ba? Shi kuma dama mai akidar ya ce in ya shiga masifa baya neman taimakon komai, kuma cikin duk abin da Allah ne shi kadai mai iya yi, ba wanda zai yi, ce baya neman taimako. To kaga dai ba mai iya baka mulki in ba Allah ba. Yanzu yin zaɓe ya zo, ba za su fita campaign ba kenan? Eh, Malam Yusuf? Eh, a'a, tambaya ce fa, ni fa kar a ga laifi na. Yanzu Tinubu ba zai fita campaign ya bi state state ba? Ba zai je gidan manya-manya ba su nemo taimako a jefa musu kuri'a? Kuma akwai wanda ya isa ya ba da mulki in ba Allah ba? To kaga wannan in akidar in sun yadda da shi, me ya kamata a yi? A yi Allah ne mai ba da mulki kawai, a zauna a bila, kar a fita ko ina. An fahimci karatu? Sannan kuma na biyu, yanzu mu in ba a nemi yafiyar mu ba, an fahimci zancen ko? Yanzu wanda ya taimakawa wanda ya ce bai ya son taimakon manzan Allah, kuna tsammani Malam Yusuf wannan ya san zai je ya dangwala masa? Wanda ba ya ce baya bukatan taimakon manzan Allah, sai wani ya je ya taimaka masa. Yanzu wannan ni a matsayina Muhammadawa, ni mai bukatan taimakon manzan Allah duniya da lahira, zan je in dangwala masa? Da Allah, da Allah, idan za a yi abu, a ba mu hakkinmu mana, a ba mu hakkinmu mana. Eh, idan mutum zai yi abin aisha, mun san fa duk duniyan nan ba mai baka, ba mai hana ka. Duk sallah fa, bayan sallah, duk bayan sallah muna addu'a: Allahumma la maniya lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ata. Kar a ɗauke mu muka koyar da tauhidin ba. Karyan tauhidi aka zo aka yi, aka rudar da ku. Yanzu inda zaka san mutumin nan mutumin makaryaci ne, shi Idris Abdul Aziz din, bari koyar da su tauhidin na banza yayi. Lokacin da ya shiga, ya bar gidansa, ya bar matansa, ya bar 'ya'yansa, ya bar asibitinsa, ya bar makarantarsa, ya bar masallacinsa, ya bar ɗalibansa, ya gudu ya bar gari. Ba bala'i ya gani ba? Ba masifa ya gani ba? Tun farko ya kamata ya bar garin. Allah ba zai kawo masa agazawa ba a cikin gari? Zai, in dai tauhidi ya tabbata, ba inda zai gudu. Na biyu, ya gudu din, NSA da senator suka kawo gudumawa akan ya koma, ya ce ba na neman taimako naku. Abin da ya kamata ya ce kenan. Dalili a nassin Kur'ani, abin da muka samu kenan, Annabi Ibrahim da aka ɗauka aka jefa shi wuta, mala'ikan ruwa, mala'ikan iska, mala'ikan menene, kai hatta Jibrilu ya kawo masa gudumawa, ya ce ba na buƙata taimako ɗaya daga cikin. Ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Kaga a matsayinsa mai gyara tauhidi, shugaban tauhidin, sai ya yi shirka. An fahimci zancen? A matsayinsa sai ya yi shirka. Ya nemi ya karɓi taimakon NSA da kuma Senator Buba. Ya kamata ya yi haka? Ya yi shirka ga Allah. Allazina qala lahum nasu inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan faqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma daga inda gaske shi limamin tauhidi ne, shi mai gyaran tauhidi ne, lokacin da aka kawo masa gudubawa Sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakilu, ba na buƙatar taimakon ku, ku je ku zauna. Amma sai ya karɓi wannan din. Na biyu, da ya rashin lafiyan, su suka kawo suka kashe masa kuɗi sama da miliyan 50. To me Allah ya ce a bakin Annabi Ibrahim? Faiza marittu, ku kara samun mana inji, fa huwa yashfini. Ba su ja mana wannan ayan ba? Faiza marittu fa huwa yashfini. Sai gashi an kai shi Indiya, an kashe sama da miliyan 50. Kun fahimci zancen? To ina tauhidi a wajen? Ina tauhidi? In akwai tauhidi, ko magani ba zai sha ba. Wanda suka hau kan wannan makamin, ba makamin babu ba ne, ba namu ba ne ya ku bayi. An bayan zancen ko? Akwai wanda suka hau makamin ba sa neman taimakon kowa sai Allah din. To wannan matsayi ne. Kamar yanzu sai na Abubakar, in yana kan rakumi, bulalansa in ya faɗi, baya cewa wani da Allah mai kamun bulala, sai dai ya sauka ya ɗauki kayansa. Malam Yusuf, in ya zo gidanka kana ciki, wani mutum, wani yaro ya ce yaro ya zo mana ka kira mu, ba zai yi ba. Zai zauna ne a ƙofar gidan. In Allah ya sa ka fito, in baka fito ba sai ya koma gobe ya zo. Saboda me? Faiza sa'alta fas'alillah, faiza ta'anta fasta'in billah. Amma tauhidin ka na karyan banza. Kamar zan ko? Ka ce in ka shiga masifa ba za ka nemi ƙarra iza ba'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa tazakkaruna. Saboda haka ai a nan ne lokacin da za mu gane kai shugaban tauhidi ne. Lokacin da suka kawo maka gudumawa, ka ce kai baka bukatan gudumawansu. Lokacin da ka yi rashin lafiya, suka ce za su nema maka lafiya, ka ce a'a. Faiza marittu fa huwa yashfini. Su sai na bakar ko magani ba sa sha, saboda sun su kai Annabi Ayuba, susan da ta cinye shi kaf gaba ɗaya, ba fa ya sha magani ba, bai taba cewa Allah ya warkar da shi ba. Wannan ma ai makami ce wanda baka kai ba. Ai Allah ya san halin da yake ciki, kuma shi ya jarrabe shi. Bai taba cewa Allah ka warkar da ni ba, sai da cutan ta ci shi, ta ci shi, ta ci shi, ta zo za ta ci masa harshe da zuciya. Ku ji kuma a nan din ma wata hikima ta addu'a. Ba cewa yayi Allah ka warkar da ni cutan nan ya masa min ba. Me ya ce? Rabbi, rabbi anni massani yadurru wa anta arhamur rahimina. Shikenan, halatin mi. Anni massani yadurru, cuta ma ta kai ta kawo, eh, ta masa, amma kuma wa anta arhamur rahimina. Allah ya ce fastajabna lahu. Ka bar zancen ko? To saboda haka bayin Allah in suka kai suka kawo, ba sa cewa Allah ka yi mana ma. Manzo Allah yana cewa man shagala hu zikiri, wanda ambatona ya shagala da ambatona, an mas'alatihi, a bisa mas'alarsa, zan bashi abin da fiye da abin da me yake rokona, fiye da mai rokona. Ma'ana kawai kawai baka da wani buƙata, duk bukatan ka ai Allah ya sani. Kawai kai la ilaha illallah, la ilaha illallah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kai baka taba cewa Allah ka bani kaza ba. To Allah ya fi son wannan. An bayan zancen ko? Da Annabi Yunusa kifi ya haɗiye shi, me ya ce? Ba cewa ya Allah ka fitar da daga kina kar ya haɗa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Shikenan, alatimi. Shi ma Allah ya ce masa fastajabna lahu. Ka bayan zancen ko? To saboda haka ina maganan tauhidi a gurin? Ba maganan tauhidi. To a gurguje mu, lokaci yayi ba? Ya wuce ma? To saboda haka kaga idan aka gabatar maka da, to a gurguje yanzu vice president shi ma ya je gaisuwa, duk mun kalle su. Wallahi azim, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba mu da abin da ya kai manzon Allah. Su sani ka Kiyaye mana mutuncin manzon Allah ba. To haza firaku. Wannan shine rabuwar mu da kowaye. Mahadar mu shine Annabi Muhammadu. Kai, in kuna so ku hana mu security, in kuna so ku hana mu ci da shan, in kuna so ku hana mu makarantu, in kuna so ku hana mu hanyoyi, komai ma ku hana, amma ku kiyaye mana mutuncin manzon Allah. Muna tare da ku 100%. Amma ku yi mana komai, kuna taba mana mutuncin manzon Allah, ba ku yi mana komai, wannan ba ma bukatarsa. An bayan zancen ko? To saboda haka, wai zara al maslahatul amma, idan ka ga masala jama'a gama gari, lokacin da ya furta wannan kalmar da cewa baya neman taimako, duk Nigeria ne wannan abin aka tashi. Saboda haka masala ce gama gari, me ya kamata a gabatar? A gabatar da masalaha gama gari. Kada an bayan da ko? Wai za dara al'amur baina an yaf'ala wajiban aw tatawwu'an wala yamkinuhu qiyamu bihima jami'an kadamal wajibu ala tatawwu'i. Wannan shine fa hikima. Idan aka bujuro maka da masalaha, abubuwa guda biyu, wannan wajibi ne, wannan mustahabi ne, kuma abun duk sun haɗu, dole ne ka yi guda ɗaya, ka yi ka bari, to za ka ɗauki wajibi ka bar tatawwu'i. Ma'ana ka bar wajibi, ka yi wajibi ka bar sunna. Wannan shine hikima. An bar zancen ko? To wai za nash'a min fi'ilihi muslihatun wa mufsidatun wa takafata ahaza bidar'il mufsidati li anna dar'il mufsidati indal takafu aula min jalbil maslaha. Idan maslaha da barna suka haɗu wa takafata, dole ne kuma a yi guda ɗaya. An bayan zancen ko? To a haza bidar mufsidati, sai a yi yadda za a kawar da barnan. An bayan zancen ko? Saboda li'anna dar'il mufsidi inda takafu aula min jalbi maslaha. A kawar da barna shi ya fi akan a ɗauko abu mai amfani ko wata maslaha. An bayan zancen ko? Wa min al-hikmati annahu idza ta'aradat mufs sadatani wa kana la budda min fi'li ihdahuma ahaza bi kuma mufsidan. Idan barna biyu ta faru kuma dole ne sai an yi guda ɗaya, to yanzu abin da ya kamata a yi, sai a duba wace barna ne mafi sauƙi, sai a ɗauki mafi sauƙi. Ka gane ko? Saboda a kiyaye barna mafi girma ɗin. Saboda haka wannan shine nasiyan da muka yi musu. Mu masoyansu ne. Abubuwan da duk yake faruwa muna kallo. Yanzu inda ba su faɗa ba, kuma abin da ya sa muka yi magana akan wannan nan, a gabansu aka faɗa, kuma yana girgiza kai yana tabbatarwa. An fahimci zancen ko? Saboda haka in za ku kashe masa kuɗin Nijeriya gaba ɗaya ba damuwanmu ba ne. In za ku kai masa gudumawa ba damuwanmu ba ne. Amma na ai ya kamata a kulle ƙofar barnan sai a taimaka masa. Yanzu misali, Tinubu ya je har ya tube fulansa ya zauna a gaban Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Kashim ya je ya durkusa a gaban Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, ya har ya cire fulansa yana shafa masa kai. Dukkan su kai, hatta Peter Obi ya je gabansa, Atiku Abubakar ya je gabansa, dukkan su sun je suna neman me? Suna neman taimakon Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Kuma Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya kai uba a kasan nan. Duk kasan nan ba wanda zai iya ya tara mutum miliyan 5 zuwa 10 a gari ɗaya, a guri ɗaya, in ba Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ba. To da Allah, me Idris Abdul Aziz yake kiran Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi da shi? Ra'asul jarima yake kiransa. Malam Nuhu Ribadu, ba kai masa nasiha akan wannan ba, cewa wannan fa babanmu ne. Addini bai koyar da cin mutuncin manya ba, kuma zai taba zaman lafiya na kasa. Saboda mutumin da kake zaga ɗin nan, in kuka fito da shi, iyalanka da iyalansa kawai, ya fito da 'ya'yansa, Sheikh Ɗahiru Bauchi ya fito da 'ya'yansa, sai an markaɗe su, an yi su markaɗe. Dan duk na ga yaran nashi wasu 'yan cukul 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 ne. Kamar zancen ko? In aka ce a fito almajirai da almajirai, ba za a yi magana ba.
To ashe a matsayin kujerarku ba ku yi masa gargaɗi ba kar ya taba mutuncin Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kashim, kai ba kai masa gargaɗi ba, amma ka iya ka hau jirgi ka tashi ka je ka sauka a Bauchi, ka je ka yi masa ta'aziyya, amma ba ku ja masa kunne ba akan kar ya taba mutuncin bawan Allah nan. Bawan Allah nan bai taba cewa wani abu a kansa ba, bai taba, bai ma san da Dr. Idris Abdul Aziz ba. To da Allah, me zai kawo mana zaman lafiya a ƙasar nan? In dai ku shugabanni za ku yi irin wannan tabargazan, to ya kasa zai zauna lafiya? Me yasa hankalinmu ba zai kama ba in aka ce mana akwai hannun gwamnati a ta'addanci? Me yasa hankalinmu ba zai kama ba idan aka ce mana akwai hannun gwamnati a bandits? Me yasa hankalinmu ba zai kama ba idan aka ce mana akwai hannun gwamnati a fitintunun da ake yi na kabilanci? Me yasa hankalinmu ba zai kama ba a cikin fitintunun da ake yi tsakanin makiyaya da manoma? Me yasa hankalinmu ba zai kama ba? Saboda haka, yan uwa, shugaba, Allah ya baku mulkin nan ne kuma don ku kiyaye mana rayukanmu da mutuncinmu da arzikinmu. Shine babban abin da ya dace da ku, kuma duk abin da zai kawo fitina a toshe shi. Saboda haka muna yi muku fatan alkhairi, kuma mun yi wannan ne don ku gyara. Subhanakallahumma wa bihamdik, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.